Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Dalilin kuɗin haya wani ya rasa kansa. A yau mun dawo muku da wani labari ne akan wani mutum da ya rasa ransa dalilin kuɗin haya. Amma kamun nan, in kai sabon zuwa ne, ka danna mana subscribe, sannan ka danna kararrawar sanarwa domin sanar da kai da zarar mun daura sabbin bidiyon mu akan lokaci. Mun gode.
Ashe mutuwa ke baki da sabo, mutuwa ke baki da tausayi, mai raba kullum ɗa da ma'aihi.
Ana ƙoƙarin rufe gidan shi saboda bai samu kuɗin haya ya biya ba. Sai ya nemi bashin kuɗi a hannun manajan kamfanin da ke aiki, bai samu ba. Ya tuntubi attajirin anguwarsu, nan ma bai samu ba. Sannan ya kira 'yan uwan shi a waya, nan ma bai dace ba. Sai ya yi posting a Facebook wall ɗin shi yana neman taimako, amma iyakan abin da ya samu shine 2 like da 0 comment. Sai ya tura messages guda 120 zuwa ga abokan shi da suke contact list ɗin shi, yana neman su ranta mar 100,000. Abin haushi, mutane 10 ne kawai suka yi reply ɗin message ɗin. Shida daga cikin 10 suka ce ba su da abin da za su bashi. Mutum ɗaya daga cikin huɗu ne kawai ya bashi 20,000, sauran sai uzuri suke badawa. Karshe ma suka daina ɗaukan wayarsa. A hankali lokaci ya yi, mai gidan haya ya kulle gidansa. Ya bar iyalin shi a ƙofar gidan tare da tarkacen kayansu. Yana shiga lungu da sako bai samu tallafi ba har dare ya yi. Yana tafiya cikin duhu yana neman mafita, sai ga babbar mota ta bi ta kan shi, nan take ya mutu. Washe gari sai labarin mutuwan shi ya cika gari. Facebook friend ɗin shi mutane 2,220 suka yi posting a wall ɗinsu suna jimamin mutuwar shi tare da faɗin kyawawan halayen shi. Mai gidan hayar da ya samu labari da gudu ya zo, ya buɗe wa iyalin shi gidan, ya ce su shiga domin amsa ta'aziyya. Attajirin anguwansu wanda ya hana shi bashi, shi kuma ya kawo kayan abinci da kuɗin cefene, ya ba iyalin mamacin, ya ce a dafa abinci domin karɓan masu zuwa. Daga bisani dai aka fara shirye-shiryen binne shi, inda nan take kwamiti na abokan shi suka tara kuɗi har kimanin 1,200,000 ta hanyar karo-karo domin ciyar da bakin da za su zo daga waje daban-daban. Abokan wajen aikin shi su ma suka tara kuɗi har kimanin 300,000 domin karɓar rumfuna da kujeru da kuma abubuwan da za a yi a wajen. Wai abin tambayan to ita ce, me yasa ba za a taimaki mutum a lokacin da yake bukatan taimako ba? Kar ku manta ku danna mana subscribe, sannan ku danna kararrawar sanarwa domin sanar da ku da zarar mun daura sabbin bidiyoyin mu akan lokaci. Mun gode.